Tare da faɗin, "Kai ba wasu polisawa ba, alama wani ke son raina mana hankali." Cikin tashin hankali da tsantsar ɗimuwa na miƙe tare da ƙoƙarin ɗaga sa a tsaye ina kuka nace, "Dan Allah ka daure ka tashi mu tafi, kada su iso mu." Cikin ƙarfin hali ya miƙe, kana na taimaka masa muka fara tafiya a tsorace. Cikin hargagi muka jiyo muryar ɗaya daga cikin su na cewa, "Oga, ga su can suna ƙoƙarin guduwa." Cikin hargagi ogan nasu ya ce, "Ku kamo su, kada ku bar su su kubce mana." Cikin tashin hankali nace, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun shiga uku." Cike da ƙarfin hali kamilin mutumin ya ce, "Ba mu shiga uku ba, insha Allahu za mu kuɓuta, ki dage da addu'a." Kai kawai na iya jinjina masa tare da ce ba tare da na ce masa komai ba. Muka ci gaba da gudu yayin da suke bin mu. Wani irin azababben ihu na sanya tare da durƙushewa a ƙasa, jin wani irin zugi da ya ratsa cinyata. Zubawa na yi ƙasa ina mai da numfashi yayin da hawayen azaba ke malala daga idanuwana. A hankali hankali tashi kamilin mutumin ya tsuguna, a kuma daidai lokacin ne suka yo kanmu gadan-gadan. Cikin tsananin azaba nake karanta duk addu'ar da ta zo bakina tare da ƙoƙarin cire wuƙar da suka wurgo min daga cinyata. Amma na gagara don wani irin zugin azaba yake min. Cike da matsanancin tausayi na mutumin ya ce, "Don Allah dan ƴata ki daure ki tashi, kada su iso mu su samu damar cutar da ke akan laifin da baki sani ba. Bana so wani mummunan abu ya faru da ke a sanadina." Na kasa motsa ko da yatsana ne bare na yi yunƙurin miƙewa. Cikin rawar murya nace, "Ba zan iya ba." Banda hawaye ba abin da ke kwaranya daga idanuwana. Na riga da na gama sadaukarwa da cewa yau mutuwa zan yi, domin ƙarshe na ya zo. Ganin har yanzu suna dumfaro inda muke, gashi ba mu da wani kataɓus da za mu iya kuɓutar da kanmu. Limshe idanuwa na ne ina jin hukuncin Allah tare da mai taimakonsa, ina jiran hukuncin Allah tare da taimakonsa. Cikin hargagi da tsantsar ɓacin rai ogan nasu ya ce, Yau zaki ci kaza-kazar ubanki, sai na sa duk waɗannan mutanen sun yi miki fyaɗe, tunda mu zaki raina wa hankali. Ƙarshen ki ya zo, daga kanmu ba zaki sake gangancin shiga abin da bai shafe ki ba." Ya faɗa yana nufo ni. Cikin tsananin tashin hankali nake karanta duk wata addu'ar neman tsarin Allah yayin da jikina ke rawa tamkar mazari. Wani irin zufa jikina ke fiddawa tamkar wacce aka sanya a cikin wuta. Na tsananin ruɗin cewa za su yi min fyaɗe. Rintse idanuwa ne a daidai lokacin da suka ƙaraso suka kusa da mu, a kuma daidai lokacin ne wata mota ta kwaso da gudu ta yo kanmu gadan-gadan yayin da hasken motar ya mamaye ilahirin wajen. Wannan dama da muka samu ne ya sanya ni kunna sautin jiniyar 'yan sanda a wayata, duk da ban san wanda ke motar ba. Da gudu babban su ya ce, "Mu juya, ga motar 'yan sanda da jiniya," domin duk a zaton su 'yan sanda ne. Mamallakin motar na fakin ya fito cikin sauri tare da yowa kaina. Duk da halin da nake ciki, hakan bai hana ni gane kamshin turarensa ba. Ba tare da ɓata lokaci ba ya buɗe gaban motar ya ɗauke ni ya sanya a gaban motar. Kana ya dawo ya ɗauki wannan mutumin ya sanya shi a gidan baya. Da mugun gudu ya ja motar. Cike da azaba na kwantar da kaina a jikin seat ɗin kujerar, hawayen azaba na fita daga idanuwana. Cike da azaba na kwantar da kaina a jikin seat ɗin kujerar, hawayen azaba na fita daga idanuwana. Lallausar tafin hannunsa ya sanya ya janyo ni zuwa jikinsa ya rungume ni ta gefe ɗaya yayin da ɗaya hannunsa ke direbin. Cikin ƙarfin hali na janye jikina daga nasa. Murya na rawa na ce, "Kada ka ƙara yunƙurin haɗa jikinka da ni." Banza ya yi mata tare da sake rungume ta a jikinsa tamkar za a ƙwace ta. Lamo na yi a jikinsa na sauke numfashi. Wani babban asibiti ya kai mu, a take aka karɓe mu, sai dai an ce sai ya kawo police kafin a duba mu. Nan Mu'azzar ke sanar musu da shi ma dakta ne tare da nuna musu katinsa. Cikin sa'a suka fara ba mu taimakon gaggawa. Ba ƙaramin azaba Sukaina ta sha ba wajen cire wuƙar don ba a yi mata allurar kashe zafi ba. Sai da Ma'azzam ya rungume ta a ƙirjinsa kafin aka samu aka yi mata abin da ya kamata. A ɓangaren dattijon ma taimakon gaggawa suka bashi, kana aka yi masa allurar bacci don sosai suka yi masa rauni. Dole a cikin daren Mu'azzam ya nemi da a bawa Sukainat salama domin kiran da Hajiya Bilki ta yi masa kan daɗewar da suka yi. Ga su Muhibin da Malik sai kuka suke. In kuma ba wani abu ne ya faru da Sukainat ɗin ba ya sanar mata, dan in ta kira wayar ta ba ta ɗauka. Amma sai ya ce mata lafiya lau, kawai dai motar ce ta samu matsala. Wayar Sukainat kuma yana silent. Yana shiga ɗakin dakta ya ce dole ta dinga barin cinyarta a waje domin wajen ya dinga shan iska, sannan ya ba su magungunan da za ta yi amfani da su. Godiya ya masa sannan ya sanya hannunsa da niyyar ɗaukar ta. A zabure na ja baya ina mai zabga masa harara. Cikin muryarsa da bai fita na ce, "Kada ka taɓa min jiki." Ido ya zuba min na kusan minti 1 kafin ya sunkuya ya ɗauke ni ba tare da ya bi ta kan baƙaƙen maganganun da nake faɗa masa ba. Shaƙe wuyansa na ina dukan ƙirjinsa tare da faɗin, "Ka sauke ni Ka ce ni karuwa ce, ni mazinaciya ce, me yasa zaka haɗa jikinka da ni? Na ƙarashe ina mai kife kaina a ƙirjinsa tare da shashshekar kuka. Wani irin yanayi ya shiga mara misaltuwa a tare da shi. Bai san me yasa ba, amma ya tsani ganin ta cikin damuwa. Muna shiga mota ya rungume ni kam a jikinsa tare da cewa, "Please calm down, Suki, I'm sorry," ya faɗa cikin wani irin salo. Shiru na yi, ban tanka masa ba, sai ajiyar zuciya da nake saukewa akai-akai. Kiyewa motar muka tafi. A gida kuwa hankalin Hajiya Bilki da Alhaji Ali ba kamar mun tashi yayi ba. Ganin duk irin kiran da suke yi wa Sukaina ba ta ɗagawa. Shi ma Mu'azzam ɗin ya daina picking ɗin call ɗinsu. Tun suna ganin abin kamar wasa har ya fara wuce tunaninsu, gashi yanzu misalin ƙarfe 1. Hajiya Bilki sai kuka take, gashi da ƙyar ta samu su Mubin suka yi bacci don su ma sun wahala. Sai misalin ƙarfe 2 saura kwata muka isa. Muna isa yayi honk, da sauri mai gadin ya buɗe masa gate ɗin. Yana fakin ya fito tare da buɗe gefen da nake, ya sanya hannunsa ya ɗauke ni. Da ƙafa ya sanya ya ture ƙofar. A tsaye cirko-cirko ya hango iyayen nasa cikin tashin hankali. Ganin mu a haka ba ƙaramin tashin hankali ya sanya su ba fiye da wanda suke ciki. Cike da matsanancin tashin hankali wanda ya fi na baya suka haɗa baki wajen furta, "Me ya same ta, Mu'azzam?" Da sauri suka yo kaina ganin ya kwantar da ni akan cushion. Cikin tsawa Alhaji Ali ya ce, "Ba tambayar ka muke ba, za ka yi mana banza?" Ya ƙara shi a fusace. Cike da biyayya ya ce, "Ku yi haƙuri." Sannan ya ci gaba da cewa, "Lokacin da na je suna waya da mamma kan cewa za ta tura direba ya ɗauko ta, shine na ce zan je in ɗauko ta. Na karɓi key a hannun Iliya. A lokacin da na isa cikin Old Airport ɗin, tun kafin na isa inda suke nan na hango su cikin mawuyacin hali, inda wanda ita da wani dattijo. Nan ya shiga labarta musu duk abin da ya faru da kuma irin raunin da suka yi wa mutumin. Salati mamma ta sanya tare da riƙe hannuna tana faɗin, "Suki, sannu, Ubangiji ya saka muku abin da suka yi muku. Wannan ai zalunci ne." Shi ma Alhaji Ali cike da tausayi ya ce, "Kada ki tashi hankalinki daughter, insha Allahu Ubangiji zai yi miki sakayya." Kai kawai na jinjina cikin ƙoƙarin danne abin da ke damuna. Na yi murmushin ƙarfin hali tare da faɗin, "Baffa, mamma, kar ku tashi hankalinku. Kar ku tashi hankalinku, ina lafiya," na ƙarashe cikin sanyin murya. Kafin su ce wani abu Inna Lami ta shigo da Muhibin da ke ƙwala ƙara tamkar ransu zai fita. Cike da tausayin su mama ta ce, "Kin ga waɗannan bayan Allah ma yunwa suke ji tun safe rabon su da nono, kuma sun ƙi madara. Ko za ki iya daurewa ki gwada ba su nono?" Cike da azaban da ke addaba ta na girgiza kai alamar a'a. Cikin muryar rarrashi Alhaji Ali ya ce, "Please daughter, ki daure ki ba su, kin san yara ba su san babu ba, gashi sun wahala." Cike da dauriya na ce to, domin bana son yi masa musu. Juyawa na yi ya koma ɗaki. Cike da jimami a hankali Inna Lami ta miƙo min Muhibin da ke shiɗewa don kuka. Karɓarsa na yi na zuba masa idanuwa ina mai jin tausayinsa na ratsa kowanne jini da tsoka nake jikina. "Ki daure ki ba su mana, autana." Kan ta gyaɗa tare da mai da kallona kan Mu'azzam da ya kafe ni da idanuwa ko ƙyaftawa baya yi. Jira nake yi ya matsa in ba su amma ya ƙi. Sai ma kawar da kai gefe da yi kamar bai fahimci abin da nake nufi ba. Ganin ba shi da niyyar matsawa ne ya sanya ni zuge zip ɗin rigata tare da fito da breast ɗin na sanya masa a baki. Ai kuwa a take ya tafke ya hau tsotsa. Tausayi ya bani ganin yadda yake sha, sai da ya ishe shi kafin na miƙa wa Hajiya Bilki. Na amshi Malik, shi ma sosai ya sha don har sai da kan ya fara min zafi kafin na cire sa ina sauke numfashi. Ina ɗago kai na ga Mu'azzam ya kafe ni da munafukan idanuwansa wanda suka canza launi. Cike da takaici na maka masa harara tare da gyara hannun rigana. Wani killer smile ya sakar mini tare da shafa tulin sumar kansa. Hannuna Hajiya Bilki ta riƙe bayan ta bawa Inna Lami su Muhibin. "Wuce mu je ki kwanta a ɗakina don za ki fi samun nutsuwa." Kai na girgiza alamar a'a, don ko kaɗan bana son in takura musu, kuma in kwana a ɗakin ta zai sanya in takura ta. Kamar ya a'a, ta faɗa tana mai kallo na da ɗan murmushi. Na yi na ce, "Mamma na Allah zan iya kwana da kaina," na faɗa cike da dauriya don sosai nake jin raɗaɗin ciwon. Ba dan ta so ta ce, "Mu je na raka ki." A hankali na miƙe ta riƙe hannuna muka fara taka step ɗin. Rintse idanuwa na yi jin wani irin azaba da ya ratsa ni, gashi bana son nuna mata ko kaɗan. Da haka muka isa, wanda zuwa lokacin na galabaita sosai. Taimaka min ta yi wanka, kana ta buɗe zip ta ɗauko min half gown tare da hulan net ta miƙa min ta sanya. Kana ta kashe min wutan ɗakin ta fito. Karo suka ci da Mu'azzam da ke shirin shiga, kansa ta shafa ta ce, "Sai da safe son, ka kula da kanka, sannan ka ɗan duba ta da daddare saboda yanayin jikin nata." Kai ya gyaɗa tare da ɓata peck a goshi. Tana gama ficewa ya sanya a ƙofar key tare da nufar ɗakinsa. Yana shiga ya wuce toilet tare da watsa ruwa ya yi brush. A hankali ya fito ya sanya kayan baccinsa mai taushi tare da tulin sumar kansa. Kana ya feshe jikinsa da turarensa masu daddaɗan ƙamshi. Cike da izza ya fice daga ɗakin zuwa nasa. A hankali ya murɗe handle ɗin ƙofar ya shiga. Limshe idanuwansa ya jin yadda daddaɗan ƙamshin turaren wutar ya kama ɗakin. Hannu ya sanya ya kunna dim light. Jingina bayansa ya da ƙofa yayi tare da zuba ma cinyoyinta idanuwa har zuwa inda aka naɗe da bandeji.
Cikin nutsuwa yake tafiya tamkar mai koyon tafiya har ya ƙarasa jikin gadon. Zama ya a kusa da ita tare da sanya hannu ya zare hular net ɗin da ke kanta. A take kalaban da ke kanta suka zubo tare da rufe mata fuska. A hankali ya kwanta a gefenta tare da janyo ta zuwa jikinsa yadda ba za ta ji ba, yayin da ya sanya hannunsa a cikin kanta yana wasa da kalaban da ke kanta cike da shauƙinta. Bacci mai daɗi ya ɗauke sa. Kiran sallar farko a kunne na, hakan yasa na murgina da niyyar tashi, amma ga mamaki na sai jina ne a jikin mutum kamar a mafarki na fara buɗe idanuwa na. Cikin tashin hankali da matsanancin al'ajabi nake bin fuskarsa da kallo. Barcinsa yake cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Hawaye na ji sun cika min idanuwa na. Shin wannan wanda irin ɗabi'a ne? Me Mu'azzam yake nufi da ni? Cike da dauriya na yunƙura a hankali da niyyar tashi saboda raunin da ke cinyata, amma ga mamaki na sai na ji ya sake damƙe ƙuguna tare da janyo ni na dawo da kansa. Na ɗan ƙara na saki sakamakon ciwon da ya buge min. Cikin wata irin yanayi ya buɗe idanuwansa tare da faɗin, "Ina zaki je ki bar ni?" Cike da mamaki nake bin fuskarsa da kallo, shin me yake nufi da ni? A tunanina idan ya buɗe ido ya gani kasa haɗa ido zai yi da ni saboda kunyar abin da ya aikata min. Anya Mu'azzam bai fara shaye-shaye ba? Na tambayi kaina. Tunani ne ya katse min a sanda na ji lips ɗinsa akan nawa yana ƙoƙarin tsotsa. Cikin wani irin ƙarfi da ban san ina da shi ba na ture shi daga jikina. Cikin muryar kuka da kuma zugi da cinya ta ke yi min nace, "Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka ba, mugu azzalumi." A maimakon ya ji zafin zagin da na masa sai ma ya sakar min da murmushi tare da kashe min ido ɗaya. A zabure na miƙe na shiga toilet da gudu ganin yana dumfaro kaina. Shi kuwa murmushi yayi ya rasa me yasa tunda ya ɗaura idanuwa na akan yarinyar nan ya ji wani irin yanayi akan ta, duk abin da take burge sa take yi, ko da kuwa zagin sa take yi baya jin zafi, sai dai ma ya sa shi nishaɗi. Sumar kansa ya shafa tare da ficewa daga ɗakin ya nufi nasa, yana zuwa yayi wanka tare da sanya jallabiyarsa. Ya nufi masallaci. Sosai na yi kuka a toilet kafin na fito bayan na tabbatar da ya fita. Abu biyu ne suka yi min yawa, ga ciwo da ke damuna ga kuma wani tashin hankali da ke dumfaro ni. Muddin haka Mu'azzam zai ci gaba da yi min, zamana a gidan akwai hatsari. Simple gown na sanya na tada sallah. Bayan na idar ne Hajiya Bilki ta shigo hannunta ɗauke da plate da ke ɗauke da breakfast. Zama ta yi kusa da ni tare da shafa kaina ta ce, "Autana, ya jikin?" Da sauƙi, na ce tare da gaishe ta. Amsawa ta yi cike da kulawa ta haɗa min abin karin. Sosai na ci na sha magani. Ina gamawa Inna Lami ta shigo min da su Malik. Dan ɓata fuska ne cikin sanyin murya nace, "Yanzu ba ni da lafiya ma ba za a bar ni in huta ba?" Na faɗa ina kallon mamma. Dan murmushi ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri autana. Da sun kai yaye ai da an yaye su sai ki huta." Ban ce komai ba, na janye riga na tare da karɓar Malik na sanya masa nono a baki. Daidai lokacin da aka turo ƙofar da sauri na ɗaga kaina. Haɗa ido muka yi da shi, wani irin murmushi ya sakar min tare da kashe min ido ɗaya. Da sauri na yi ƙasa da kaina ina mai jin haushinsa a cikin ƙasar raina har cikin zuciyata haushinsa nake ji.